الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 17 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 5 ga watan Agusta shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 109 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin ainihin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah madaukakin sarki saka mishi da alheri. Idan jama'a ba su manta ba, muna magana bayani dangane da shari'o'i da Allah madaukakin sarki ya fara saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a lokacin da ya iso Madina. Allah madaukakin sarki ya kwantar mishi da hankali, shi da sahabbai suka samu yanayi wanda yake mai daɗin zama. Shari'ar farko da ta fara sauka ita ce kiran sallah. Bayan da aka shar'anta kiran sallah, sai kuma Allah madaukakin sarki ya juyo da alƙiblar musulmi daga Baitul Maqdis, sai ta koma ainihin Makka, ta koma Ka'aba. Sun fara kallon Ka'aba kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarce su. Shikenan, dama sai da Allah ya yi hasashen menene zai biyo baya, ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi, wawaye daga cikin mutane za su ainihin wato ce, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene yasa suka rabu da alƙiblarsu da suke a kai, suka tashi daga kanta, suka juya, suka ainihin koma suna kallon wata alƙibla? Wannan maganar, kamar da muka gabatar a baya, Allah ya faɗe ta ne da zarar canza alƙibla. Ya ce wawaye za su yi magana kaza, kuma da yake wawayen nan sun tabbata wawaye, sai da ainihin suka yi waɗannan maganganu ɗin. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Domin ɗibo darussa masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin wannan ainihin wato a sauya alƙibla, wanda darasin farko da muka ji shine lallai ne Allah Maɗaukakin sarki ya mai da al'amarin sauya alƙiblan nan ta zama jarabawa ce wadda take babba. Yahudawa da munafukai da mushrikai da musulmi, dukkaninsu ta zama musu jarabawa ce. Su dai musulmi sai suka ce madalla, abin duk da Allah ya daidai ne, Allah ya shiryar da su. Mushrikai su kuwa sai suka ce tun da har ya bar alƙiblar da yake kallo ya dawo tamu, to zai dawo ya bi hanyar mu ma a sauran abubuwa na addini. Su kuwa Yahudawa sai suka ce in shi annabi ne da gaske kamar yadda yake cewa, me ya hana ya ci gaba da bin alƙiblar annabawa? Munafukai ku sai suka ce Muhammadu ya ruɗe, ya rasa inda ma zai rinka kallo a sallah. Ina son ku san waɗannan munafukai suna wannan maganar, amma fa har da su ake sallar, da su ake yin sallar, amma kuma suke faɗin wannan. Don su dama ba sallar ce ta kawo su ba. To kullum ina faɗakar da al'ummar musulmi, saboda al'ummar musulmi suna cikin ɗimuwa da gafla game da ainihin munafukai. Amma ina so ka san kamar yadda a cikin Alƙur'ani akwai suratul mu'minuna, haka kuma akwai suratul munafiqina. Ina son ka san wannan. Duk waɗannan don a faɗakar da kai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muminai da aƙidojinsu da manufofinsu da sakamakonsu, haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana munafukai. Kamar yadda na faɗi a baya, galibi ƙabilanci ne da rashin fahimta addini yake damun mutane a ƙasashen nan namu. A lokacin da kake karantawa ana cewa Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul babban munafiki ne, kana jin daɗi in kana karanta wannan. Wannan da yake muku munafunci a makarantar ku ko a jihar ku ko a ma'aikatar ku, shi ma sunan shi ai suna ne irin na musulmi. Yana da gemu, yana da rawani, yana yin komai da ake yi, amma kuma shi ne babban maƙiyinku. To dole ne muminai su zama a irin wannan taka tsantsan dangane da munafukai. Amma ba a faɗaka, galibi ana cikin gafla, ana cikin ɗimuwa mai zurfi. Saboda haka kullum munafukai sai su zo sai su sha musulmi, sai su tafi.
Yanzu misali game da siyasar Najeriya, yanzu shikenan duk munafukai sun ɓace muku, sai an taho zaɓe tukuna sannan za su taho cikinku, saboda sun raina hankalinku ko ustazai. Sai a zo a samu wani sai ya taho da gemun shi ɗan fit kamar bindin akuya, sai ya rawani, sai ya shigo cikinku, sai zo ta faɗin kalmomi, sai ku yi ta kabbara saboda ya mai da ku wawaye. An fahimta? Hakan aka taho za ku gina masallaci, sai ku je sai ku nemo su, sai su zo sai su kawo muku taimako, sai ku yi ta kabbara, shikenan sai ku ce an ba shi mukami kaza a cikin ƙungiya. Ya zo ruguza ku ne. Shi yasa yana daga cikin matsalolin da mai yiwuwa za mu tattauna yau aka a tafsiri, haɗari da kuma irin bid'ar kiran neman taimako da ƙungiyoyi da 'yan ɗariƙu suke yi a musulunci. Jama'a, ba daidai ba ne irin wannan abin da kuke yi, a ce za a gina masallaci ko makaranta, wai an ƙaddamar da neman taimako, ku je ku kira sarakunan gargajiya, ku kira 'yan siyasa, ku kira alhazan birni. Wannan bid'a ce ta 'yan ƙungiyoyi da ɗariƙu. Idan kun tashi gina masallaci, ku gina da abin da kuke da shi, amma ba wai ku zauna ku yi bil na ƙarya ku ce wai kun ƙiyasta za ku gina masallaci na miliyan 30, amma cikin ku kaf ba ku da naira 500,000. Wa abin da kuke tsammani, za ku kira wannan sarki zai zama shine chief launcher, za ku kira wancan ɗan siyasa, za ku kira wancan, wai su za su zo su tara muku. Waɗannan hanyoyin da kuka ɗauko, na ɗaya tukuna, ba a taɓa samun su a cikin magabata ba. Ginin masallaci ibada ce, don haka akwai yadda ake gina masallaci. Ayoyin da muka tattauna jiya sun fara nunar mana da haka. Sannan tarihin da muka karanto a baya dangane da ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wannan da ishara. Amma in mun zo tafsiri dangane da zare ayoyin da zaro hukunce-hukuncen cikinsu, zan fito mana da wannan haƙiƙa. Don haka mu Ahlus sunna da ke bin aƙida ta salaf, ba mu yadda da ƙaddamar da neman taimako da ƙungiyoyi da ɗariƙu suke yi ba, a je a kira wasu mutane waɗanda ba 'yan da'awar ba, waɗanda saboda tifka da warwara a jiya ƙungiyar ta ce kafirai ne, a yau kuma ta kira su su zo su ƙaddamar mata da neman taimako. Wannan shi ma nau'i ne na munafunci. Wannan mu shine matsayin. Don haka muna da mummunan inkari akan duk wani wanda ba a cikin ku yake ba ya ɗibi kuɗi ya baku za ku gina masallaci, ko kuma ku kira shi, ko kuma ku rubuta mishi neman taimako wai ya zo ya baku taimakon da za ku gina masallaci ko makaranta. Wannan na daga cikin abin da ya taimaka wa Ahlus sunnan Najeriya waɗanda ke cikin ƙungiyoyi, munafukai suka shigo suka wargaza al'amarinsu. Saboda lalacewa, wai tafsirin azumi idan Ahlus sunna za su yi, wai sai an rubuta takaddu wurin masu kuɗi na gari ana neman wai taimako. Waɗannan masu kuɗin gobe kuma za ku zo ku sa wa'azi kuma ku ce wannan mushriki ne, wannan kafiri ne, wannan kaza ne, duk ku gama wannan balau-balan, sai kuma ku rubuta musu neman taimako. Yana zaune a falon shi, ku tura mishi 'yan agaji da sauransu, wai kawo taimako za ku yi tafsiri. Wannan shi yake sa rashin alƙibla a cikin da'awar, sannan shi yake kawo rikici da ruɗani a cikin da'awar. To don haka lallai Ahlus sunna kusan wannan. Za mu zo mu ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya gina Ka'aba, amma daga shi sai ɗan shi rak suka haɗu suka gina ta. Annabi Ibrahim zai iya ƙaddamar da neman taimako. Akwai sarakunan gargajiya, ya kira su su zo su kawo mishi taimako. Akwai 'yan siyasa manya-manya a ƙasar Yaman, su zo su kawo taimako. Amma daga shi sai ɗan shi rak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina ya gina masallaci. Daga shi sai wa? Daga shi sai waɗannan sahabbai muhajiru, sai waɗannan sahabbai ansar, Ausu da Khazraj. Lokacin da Ka'aba ta zo ta rushe musu a jahiliya ne, saboda tarbiyyar da Annabi Ibrahim ya nuna musu, an koyar da su in za a gina Ka'aba ba a karɓan irin kuɗi kaza, ba a karɓan iri kaza, ba a karɓan iri kaza. Wane iri kaza in ya kawo ba a karɓe, wane ba za a je wurin shi ba. Don haka da suka tattara iyakacin kuɗin da ya halatta a gina, da suka ƙare, shi ne kuka ji asalin tarihin Hijiru Ismaila kenan. Wannan 'yar katanga da kake ganinta ɗaya ce da Ka'aba tsaf, Amma da ta rushe suka kasa samun irin kuɗin da ake ginawa. Amma ba akwai kuɗi sauran barkatai kuma duk gasa an kawo. Suka ce a'a, shine tarihin samar da wannan katanga, ga ta nan rabinka za a ganta iyakar kafaɗarka, amma kamata ya ta challa ta tafi tare da Ka'aba, amma ba su da kuɗi. Shine dalilin da yasa aka bar Ka'aba haka, ga ta nan har zuwa yanzu an samu kuɗi ɗin. Saboda haka ku kiyaye, wallahi ba da kowaɗanne kuɗi ake gina masallaci ba, kuma ba kowa ake kira ya zo gina masallaci ba. Shi yasa kullum sai zama kuna da'awa kuna cikin ruɗani. Kuma duk wannan ya faru ne sakamakon mutuwar zuciya da ta kama ku na cewa wai malami baya sana'a. Ni ban taɓa ganin inda wannan magana take ba a duniya, ba inda aka taɓa rubuta ta. Duka gashi kuna karanta cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisai cewa annabawa suna da ayyukan yi. Annabi Zakariya ya kasance kafinta ne, ba ma a bashi sadaka ko zakka ya karɓa, sai dai daga abin hannun shi yake ci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama noma yake da kiwo. Annabi Idris ya kasance tela ne. Duk waɗannan, Annabi Dawuda ya kasance mai aikin walda ne, mai aikin ƙarfe ne. Duk waɗannan ba sa faɗakar da ku akan waɗannan annabawa ne? Ula'ika allazina hada Allah, waɗannan su ne Allah ya shiryar, fa bihudahu muqtadi. Yanzu sai ka samu ustazu, kai ustazu me kake yi sana'ar ka? A shi ba komai, shi wai ustazu ne. Ustazu eh, kafi manzon Allah ustazanci ne? Kafi Sayyidina Abubakar, kafi Umar, kafi Usman, kafi Sayyidina Ali? To duk abin da ya kawo muku kenan. Saboda haka sai ku zo za ku gina masallaci, dukkan ku talakawa ne, ba ku da kokwabo. Madadin ku ɗauka cewa to tunda talakawa ne sai ku tashi rumfa ta ishe ku, ku yi daidai da ku, sai kuma ku ce a'a, kuna fama da talaucin kuma sai kun yi gini iri kaza. Wannan sai tursasa ku dole sai kun je kun karɓo wurin wani, kun karɓo wurin wani, sai ku zo ga masallaci tsaf kun yi shi kyakkyawa, amma kuma babu abin da ake buƙata na da'awa ta gyara. Don ba za ku iya wa'azi akan kaza ba, in kuka zo wane wa'azi akan kaza. Shi yasa lokacin tuni tafiyar ba ta nisa ba aka bata da mutane irin su Dan Gungu, saboda lokacin saurayi ne, bai wuce shekara 30 ba, amma ya kai. In ya miƙe duk wata aya da yake da ita tana tafasa akan shi sai je hota. Sai a ce kai, yau wa'azin da kai ya shafi Alhaji ne mai albasa, kuma shi ya gina mana rumfan nan. Haji wane shi ya gina mana kaza, kuma ka ce kaza. Sai ya ce shi ina ruwan shi. Sai a ce a'a, to da ya ce an dakatar da shi ba na haka ce an kore shi, shikenan. Saboda haka ku tsaya da kyau ku natsu da waɗannan haƙa'iq ɗin da muke faɗi. Wannan ita ce gaskiya in dai da'awa ce ta Ahlus sunna. Amma in da'awa ce ta yan bid'a, yan al'ada, su waɗannan dama al'aklatu biddini ne, sun saba su dama asali addini su revenue office ne. Addini revenue office ne, ko zakara liman ya yanka maka to wuya da ƙururu nashi ne. Ina fata an gane. So waɗannan dama su da business giants. Amma in dai addini za ku yi, kuna da halin ku gina kyakkyawan masallaci, kyakkyawar makaranta, ku iku ku gina. Amma wallahi jama'a, a da'awar mu ta Ahlus sunna muna inkari har ƙasar Saudiya ko ƙasar Kuwait ko wata ƙasa ta musulunci ta zo ta gina maka masallaci. Wallahi muna inkarin wannan. Shi yasa bayan na yi wa'azin karan bana maganin zoman bana, na zunguri wannan matsalar, wasu suka yi mota wajen su 30 a Kano suka ce sun ji na faɗi kaza. Na ce da a ƙasar kuka je, yanzu bari in faɗa muku live. Saboda su dukkansu sun koma suna da'awa, amma dukkansu an zo an gina musu masallatai ne, wannan daga Saudiya, wannan daga kaza, wannan daga kaza. Don haka sai su koma suna inkari, me yasa Albani zai faɗi kaza, me yasa Albani ba zai faɗi kaza ba? Albani hur ne, Albani ɗa ne, tunda nake bauta ba ta taɓa hawa kaina ba. To na daga cikin bauta a cikin ilimi ya zama wani shi yake determining me zaka faɗa. Wannan baka da yanci a cikin ilimi. To ban taɓa samun kaina a cikin haka ba, don haka ban taɓa yin wata ƙungiya ko wata ɗariƙa, ban taɓa zama ƙarƙashin wani alhajin birni ba. 1970 dot ubana ya graduating ɗina as a professional tailor, yau shekara 40 da nawa, shekara 42. Sai kuma in zauna kuma shikenan, dan na iya karatun Qur'ani, dan na iya karatun hadisi, sai in koma in zauna ina jiran maula ta Sidi, maula ta Balarabe. So ina son kowane Ahlus sunna ya gane wannan. Kana neman ilimi, eh to je ka, kuma kana neman sana'a yi, kuma kar ka sa girman kai. Kowaye kai, kar ka sa girman kai. Duk abin da ya kama ka yi talla ka siyar da shi ka samu kuɗi ka rufa kanka asiri, to wannan sai fara tarbiyyar ka. Kana gaba kuma sai ka ga kasuwanci kowane iri kana ƙare, kana iya yi, kana iya yi, shikenan sai ka rayu cikin yanci.
Amma jama'a, in aka ce malamai masu da'awa ba su da yanci, to gaba ɗayan addinin Musulunci ya samu matsala. To tun da ku Musulunci ya samu matsala, komai sai ya samu matsala. Yanzu duk abin da ya saka mu a matsalar kenan. Ba yadda za a yi yanzu malaman mu su iya haɗe kai, babu yadda za a yi, saboda da zarar an haɗa kan, ana tashi taron sai wani ya buga a waya: "Ranka ya daɗe, eh to an yi wani taro ne dai, an ce ba za a sake zaɓen ku ba saboda ku bai kyauta ba. To gaskiya mu ba ruwan mu, wallahi ba ruwan mu, mun je ne dan ma mu gano muku ne ake yi." Shi kenan sai a aiko mishi da buhun shinkafa. Buhun shinkafa nawa ne? Buhun shinkafa naira 15,000 ne ko 11,000. Iyakar tsadar buhun shinkafa a Najeriya kenan. Kowane iri ne ba zai wuce 15,000 ba. Shi kenan, saboda baya da abinci. A lasifika in ta lalace za a siyo guda takwas a aiko mishi a masallacin shi. Nawa nawa ce lasifika? 10,000 goma ce, 80,000 ba da ita, saboda baya aikin fari sai na baki. Don haka ku kiyaye, ku je ku sake karatun ahalarinku da kyau, inda yake magana masu ci da addini da menene da menene da malanta da menene duka. In ka je ka karanta sharhin ahalari, za ka ji ya ce idan malantar ka bata kai malanta ba, aka ce maka ala gafarta malam, ka amsa, ya ce nan ma ka yi corruption, ya ce ka ci hanci. Ce maka akara maka Allahu, ka ce amin, kuma kai ba malami ba, kawai dan wa'in wa'in ne, nan ma cin hanci ne. Ya ce duk ci da addini ne. So ci da addini ma ba wai financially sai an kama ka da corruption ka ci kuɗin su da addini ba. Ka karɓi mukamin malanta ma kawai kai ba malami ba, wannan ma corruption ne. Irin yanzu wani ya zo maka wuwarin kawai na wutar lantarki, sai ka ji an ce mishi injiniya, injiniya, wai dan ya gyara wutar lantarki sai a ce mishi injiniya. Wani ko technician bai kai, wani ko secondary bai ba, irin technical ɗin nan ko kuma abin nan. Allah ya kyauta. Saboda haka jama'a ku ji. To Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan magana kuma da yake waɗannan wawaye ne sai da suka bi abin, suka tabbatar da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi. To a nan za mu tashi a yau. Malam ya ce as-sabi'a, fa'ida ta bakwai daga cikin fa'idojin da ke biye da canza alƙibla zuwa ainihin Ka'aba. Fi qawlihi ta'ala: sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Game da magana Allah da Allah ya ce yanzu wawaye sa ce, shine ma'anar saɗin, wato za su ce, ba wai sun ce ba, za su ce, yanzu wawaye sa ce, minan nasu, daga cikin mutane, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya juya su daga alƙiblar da suke akanta? An fahimta? Malam ya ce game da wannan ayar ko to ayatul li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai aya wadda take tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Iz tadammanat al-ikhbaru an amrin ghaibi, saboda ayar ta tattaro ba da labarin wani al'amari a ɓoye. Fal ityanu bisin, da Allah ya zo ba da labarin sai ya fara da sinun, ya ce sawa qulu, za su ce, addalla ala al-istiqbal, wadda take nuni zuwa ga faɗan a gaba ne za su, min al-ikhbar, wato za su ainihin ce kaza. Allah yake ba da labari anil mustaqbal, game da abin da zai faru a gaba. Ma'a zalika wa ma'a zalika akhbara al-Qur'an bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare da haka kuma Al-Qur'ani ya bawa manzon Allah labari. Wa waqa'at al-umuru kama zakara al-Qur'an al-Karim, al'amura kuma suka faru kamar yadda Alqur'ani mai girma ya ambace su. Abinda wannan magana take nufi jama'a, kamar yadda na faɗi, Allah yana sauya alƙibla daga ainihin Baitul Maqdis sai ta dawo Ka'aba. Sai Allah ya ce yanzu za su ce kaza. To tambayar shi ne, a lokacin da Allah yake faɗin wannan abin, sun faɗa ne? A ba su faɗa ba. Ya san za su faɗa, ya san za su faɗa. Saboda me? Saboda wawayen ne. Ko kun fahimta jama'a? To kamar yadda na faɗi jiya, idan ka ƙware game da da'awa, to akwai abubuwan da in ka fara yin su, ka fara hasashen abubuwan da za a faɗi. Saboda haka in an faɗa, kar ya dame ka. Abin da wannan darasin yake koya mana kenan. Ana fuskantar Baitul Maqdis, aka dawo aka ce a fuskanci Ka'aba. Baitul Maqdis ɗakin Allah ne, annabin Allah Ishaqa ya gina shi. Ka'aba ɗakin Allah ce.
Kakan wanda ya gina waccan shi ya gina wannan, shine Ibrahim. To in ana ba kaka dai ko baba, in ana kallon wannan da umarnin Allah, wannan din ma da umarnin Allah, mai bambanci? Babu bambanci. To amma da yake Allah Maɗaukakin sarki ya san akwai wawaye waɗanda kullum su suna saurare ne su ga wani bala'i zai same ku. To idan ba su samu wani bala'i da zai same ku su yi muku dariya ba, sai su dubi menene ya same ku ko menene wanda za su iya makala magana a kai. Shikenan, da zarar ya faru sai su ci gaba da magana a kai. To sai ku rinka kaddara irin waɗannan abubuwan. Don haka wani lokacin bari ku ji, a cikin fagen da'awa ko wani lokacin ku rinka ƙoƙarin implicating irin waɗannan wawayen, ku rinka jawo su, kar ku yi abu da su a sirrance. Kar ka sake kana da'awa wani ɗan siyasa zai same ka a ɗaki. Ku lura da wannan, idan zai zo cikin jama'a. Sannan bari ku ji, idan ya zo cikin jama'a a sa kamera, a sa audio a ɗauka, sannan a gama magana kaf a cikin raha, ba cikin ɓacin rai ba. Wani ya magana ya ce, "Ranka ya daɗe, miliyan nawa ka kawo mana ne?" Sai a akar wata mun zo gaisuwa. Ya ce, "To shikenan, ba komai, insha Allah, ba komai, ba komai, ba komai, shikenan." Saboda da ya tafi zai ce, "Ai shi ba ku kaza, ba ga ana sauke muku mota guda ta siminti ba? Eh, ai shi ya kawo." Ina son ku gane wannan. Waɗannan irin mutanen suna daga cikin munafukai. Shi yasa sai ku ji in lokacin zaɓe sai mutum ya aiko zai zo gidana, sai in ce a yazo, sai a tara jama'a. In a an tara jama'a sai ya ki zuwa. Ko ran mun so mu implicating wani, duk ɗaliban Darul Hadisi nan sun sani, amma su kansu ba san fassarar maganar ba. An tashi karatu, na ce kowa ya tsaya, duk ɗaliban Darul Hadisi su tsaya. A to shikenan, su waɗanda za su zo ɗin sai suka je, an tara jama'a, sai suka ce to su gaskiya ba za su zo ba. Kashe gari, a sun ji an tara jama'a, a su gaskiya ba za su zo ba. Wan kashe gari, a to su tun da dai a cikin makaranta ne ba za su samu zuwa. Mun ce shikenan, su suke da buƙata, mu ba mu da buƙata, mu a wurin Allah muke da buƙata, matsalar mu kenan. An fahimta jama'a? To ku lura da irin waɗannan abubuwan. An gane? Kai ustazu, idan ka tashi karantar da matan aure, an tashi karatu, kada wata ta ce tana son ganin ka. Duk matsalarta, duk larurarta, sai ka ce ta bari sai gobe, kuma goben a cikin jama'a ta faɗa. In ta ce a matsalar jin kunya ce, sai ka ce ta mai da lamiran ba a kanta ba. Ce wata mata ce mijinta ya koɗa mata mari, ita kuma sai ta zagi uban shi, daga nan sai ce ta tafi gidansu. Ala ba ta mala yaya, sai za ta fatawa shikenan. Amma sai ta keɓe da kai, za ta mai da kai wawa. Bayan kwana biyu sai a ce ai yana nan yana neman ta, ba ku ganin an tashi karatu tsaya yake da ita, shikenan an gama da kai. Sai haka duk wanda take da magana da kai, ta yi aji, amma ganawa a'a. Ta zo gidanka ta ce tana son magana da kai, a kira matarka ta zauna. In ta ce a matarka ta dan baku wuri, sai ka ce a ta fasa maganar. To amma kullum kai ustazu atifa ce take ɗaukan ka, saboda kai ma kana daga cikin sufaha'u. Tausayi ne yake ɗaukan ka. Eh, tausayi ne yake ɗaukan ka. Zaka ji tausayin ta, ta zo tana kuka, rabu da ita. Alƙali Shuraih wani ƙwararren alƙali ne da Sayyidina Ali ya naɗa shi. Aka zo da shari'a wurin shi. Mata ne guda biyu sun shiga suna wanka, sai suka aje yaransu a bakin kogi. Da kura ta zo sai ta ja ɗaya, sai ta tafi ta cinye. Wannan mata na kuka, wannan tana abin. Aka zo, wannan ta ce nata ne, wannan ta ce nata ne. Da aka zo kotu aka zaunar da su, wannan tana ta kuka, tana ta shashaka, tana ta aka ce sai alƙalan alƙali suka ce, "Algafata malam, wannan mata ai ba ma sai an yi shari'a ba, wannan ai ɗanta ne. Wannan tun da aka zo ga ta kuka take yi." Alƙali Shuraih ya ce, "Ku rabu da ita. Kuka dalilin ne akan gaske?" Ce, "To ranka da in ba ɗanta ba ya ba ta kuka, tana ganin za a raba ta da ɗanta." Sai ce, "Ƴan uwan Yusuf da suka batar da Yusuf ba dawa suka suna kuka ba? Wa ja'u abahum isha'an yabkun."
An fahimta? Sai suka zo wurin babansu suna ta kuka, amma shi ya san ƙarya suke. Ko kun fahimta? To haka sai ta zo wurinka tana kuka, sai ka ji tausayinta, to bari ka keɓe ka bata audience. Kana keɓewa ka bata audience, sai ta je sai ta watsa maka mutunci. Dama jira ake, amma an rasa da me za a makalkale. Sai wata ta ce, a'a, ba ku ga da aka tashi wa'azi na keɓe da shi ba? Eh, ai kun ga lambar wayan shi ya bani, ai kun ga kaza, ai kun ga kaza, ai kun ga kaza. Sai a ce, aha, shikenan, you are finished. Don haka ku lura da kyau, atifa ta daina kama ka, ka rinka natsuwa, ka gane waye kai, ka yi tunanin me kake fatan ka zama nan gaba. To me ake ƙoƙarin, wani irin yarfa ake ƙoƙarin ai maka tun yanzu? Ka rinka lura. Ku fahimci wannan da kyau, jama'a. Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, babban malamin hadisi daga Jami'ar Bayero ta Kano, jama'a, wata rana ya fara karantar da Sahihul Bukhari a Kano 1990 ko 91. Sai suka fara biyo shi da makirci iri-iri. A zo a dunkulo kuɗi a kawo mishi, sai ce a su. Amma sai wani ya tsaya can gefe guda, sai a zo sai wasu tsaya can gefe guda. An yi, an yi, an yi, an yi. Ni duk kusancin da nake da shi bai taɓa gaya min wannan maganar ba, sai da wata munasaba ta kama na sai littafi a wurin shi. Mun tashi karatu, sai na kawo kuɗi zan bayi, sai yake cewa a'a, ka zo gida ka same ni. Sai ni ce ai muna sauri za mu tafi Zaria ne. Ya ce ka zo gida ka same ni. Sai na ce to. Na zo sai na bashi, sai ya karɓa. Sai ya ce ai ba irin yadda ba a yi mishi ba tun da ya fara karatun Bukharin nan, nema ake bi yadda za a yi sai an samu meye za a yi wanda za a shiga cikin garin Kano ana bata mai suna. To don girman Allah ka duba, mutum ne dattijo, tun lokacin ya fi shekara 60 a duniya, ya zo ya fara karatun littafin Bukhari, wai amma ƙoƙari ake ya za a bata mishi suna. Balle kai da ka taso, ana ganin nan gaba in ka samu shekara 20, 30, 40 za ka zama matsala. Tun da wuri za a ƙoƙarin bata maka suna. In ya zama wannan dattijo ne, an san ya riga ya ginu, sannan mutumin nan profesa ne a hadisi, duk da haka so ake sai an bata mishi suna. Ustazai, ku lura, ku natsu. Wannan yarinya sai ta zo ta ce ita in ba kai ba ba wanda take so. Shikenan, ce mata to mu je a daura aure nan da kwana 3. Ta ce a za ta gama makaranta, tana medicine, za ta menene, za ta housemanship, za ta ce shikenan, ba housemanship ba, ki gama landmanship, na fasa. A so ake wai sai ka ci gaba da neman ta kullum. Sai a ce a ustazin nan ku zo gan shi yana taɗi kusa da gidanmu. An rubuza ka tun kafin ka ɗaga. Ku lura da kyau, ku lura da kyau. Atifa ta daina kama ku. Ta zo tana kuka, ta zo tana shasheka, ta zo tana kaza, duk karɓi da ita. Ce ki zo, ki je ki zo da mijinki. Ba ta da miji, a to shikenan, waye ubanki, waye kanin ubanki? Ba ki da wani muharrami, ba ki da kowa a duniya? Eh, to aljana ce ke? Eh, to ba za a saurare ki ba kenan. Ya ba ki da kowa kenan. Ku lura da waɗannan abubuwan. Wallahi al'azimi, waɗannan abubuwan labarai ne za ka rinka ji ana yaɗawa, labaran marasa daɗi game da masu karantar da addini. Me yasa sai masu karantar da addini? Me yasa duk ga 'yan iska a gari ba a yaɗa irin waɗannan labaran a kansu? Me yasa sai ku? Saboda ana amfani da wautarka ne da rashin gogewarka, baka da exposure a rayuwa, baka kware da rayuwa ba, sai amfani da wannan sai ƙoƙarin lalata ka, ƙoƙarin zuba maka da mutunci. Kai kuma tsakaninka da Allah zuciyarka fara ce, wani abu ma aka zo ka faɗi game da kai baka sani ba, baka ma san, ka ma manta ma yaya aka yi ma al'amarin ya faru. Allah madaukakin sarki ya taimaka. الثامنة، مسألة تتقص، فائدة تتقص في تحويل القبلة إلى الكعبة واستقبال المسلمين أينما كانوا لهذا البلد بيان لمكانته وتمييزه عن سائر الأمكنة. Dangane da sauya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba da kuma fuskantar da musulmi suka ainihin ya aina ma kanu li hadha balad, duk inda musulmi suke sai aka ce su dawo suna fuskantar wannan gari mai albarka.
Shine garin Makka. Bayanin limakanatihi, wannan yana bayyana matsayin wannan gari, wa tamyizihi an sa'iril amkina, da kuma yadda wannan garin ya bambanta daga sauran wurare. Fa huwa mahbatul wahyi, wannan gari shine ainihin masaukar wahayi, a nan ne wahayi ya sauka. Wa muntalaqur risala, a nan ne manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu. Wa mahawal af'ida, sannan dukkan zukata to suna nan a wannan wurin. Duk zuciya tana tunanin Makka. Ku kiyaye, ko zuciyar kafirai, ko da ba da ibada ba, amma kullum kafirai hasashe suke, yau mutum nawa ne suka je umara, yanzu duk waɗannan mutanen sun taru sun kewaye ɗakin nan. Saboda haka muminai yanzu hankalinka na nan, za ka tafi umara, za ka tafi aikin hajji, a ba tafiya za ka yi ba, to sallah azhar in za ka yi nan za ka fuskanta. Talbijin aka buɗe, wani yana cewa la ga Ka'aba, ko da ka je ta sai ka zo ka sake ganin ta. To sa'an nan kafiran duniya kaf duk shekara ba su da tashin hankali fiye da daidai wannan lokaci da ake zuwa aikin hajji. Menene yake faruwa a wurin? Mutum miliyan nawa ne suka je? 2009 a wurin jifan shedan da aka samu cunkoso har mutane suka mutu, wai kawai sai ga America don iskanci da la'anta, wai tana cewa wai wannan wurin da ake tara mutane ya zama wurin kashe mutane haka siddan, don haka dole a daina wannan. Kaje na ruwanta, wai tun da mutane na taruwa suna mutuwa dole a daina. Tun da ake zuwa jifan shedan da wahala ne ba a taru an mutu ba, haka ne tun shekaru, amma yanzu shikenan to dole a daina. Saboda me? Saboda sun ga sun rusa gwamnatin wannan, sun rusa gwamnatin wannan, sun rusa gwamnatin wannan. Shine su ɗin Laraba da yake matsorata ne. Kwana 3 daga yin haka shikenan suka tara wurin suka rusa shi, suka ce to sun ƙara girman gurin. An ƙara ɗin a yanzu, amma har yanzu bata canza zani ba. Yanzu ka zo ka ga za a tafi jifa, za ka ga ƙasa mutane ne, hawa na ɗaya mutane ne, na biyu mutane ne, na uku mutane ne, na huɗu mutane ne, kuma suna nan kamar ba a ƙara ɗin ba. To me yasa har suka gano mutane sun yi cunkoso tun da wurin ibadar musulmi ce, ina ruwansu? Amma sai dan me wurin ya zama ainihin wato wa mahawal af'ida, dukkanin zukata suna wurin. Wa maqsadul muslimina, sannan dukkan musulmi nan ne suke nufi fi hajjihim, a lokacin hajjinsu, wa umratihim, da lokacin umrarsu, wa qiblatihim, wannan wuri shine alqiblar musulmi, ahya wa amwata, a halin suna da rai ko sun mutu. Dukkan wani musulmi ne yake kallo yana sallah. Duk addu'a in za a yi nan ake kallo. Na haka musulmi ku ji daga yau, ba a kallon ko ina ana addu'a sai ainihin wannan wuri. Idan aka binne mamaci za a yi roƙon Allah, za a yi mishi addu'a, dukkan wanda ke makabartar ya juya ya fuskanci alƙibla, shi kadai ne sunna. Duk wata fatawa da za a ce ƙarya ne, babu wata fatawa, fatawa ƙwaya ɗaya ce a musulunci, addu'a ana fuskanta alƙibla ne. Ku karanta littafin Qa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, ku karanta littafin Ahkamul Jana'izi wa Bid'ah. Za a addu'a to alƙibla ba a fuskanta. Mamaci za a yi wa an gama rufe shi a kabari, eh, ba kewaye kabarin za ku yi da'ira ba, a duk inda kake juya ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu, abin da sunna ta ce kenan. Sannan mamaci ya mutu, in aka je kabari jama'a za a kwantar da mamaci ne sai ya zan yana fuskantar alƙibla, ƙeyar shi kuma tana fuskantar yamma kenan a nan Najeriya da sauran yammacin Afirka. Don haka dukkanin mamaci tun daga kan makara, idan za a ɗora shi a makara jama'a sai ku kiyaye haka, sai a sa hannayen shi sai su haka, ma'ana hannayen shi sai su kamar yadda soja yake fareti, su bi tsawon jikin shi. To sai a kwantar da shi a makara haka, sai zama kan shi tana kudu, kafar shi tana arewa, fuskar shi tana gabas, ƙeyar shi tana yamma. Sai a kwantar da shi a makara haka. Idan a kwantar da shi haka a makara, liman na zuwa kawai sai tsaya daidai saitin ƙeyar shi idan namiji ne, idan mace ce sai tsaya daidai saitin kwankwasanta ko gadon bayanta. Amma dai lallai fuska alƙibla za ta fuskanta. Ku kiyaye wannan. Shi yasa ya ce ahya'an wa amwata.
Halin musulmi suna da rai ko ko a halin sun mutu ne? Ka'aba ita ce alƙiblarsu. Qad sharrafahu Allah, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka wannan gari, jalla sha'anuhu bi hadha sharaf. Allah ya bai wannan gari wannan daraja, allazi la mazida ba'dahu, wanda babu ƙarin wata daraja akan wannan. Duk duniya yau ba wani wuri da ake fuskanta, duka duk wasu masu bin addinai, babu wani wuri wanda yake samun cincirindon masu fuskantar shi kamar wannan wurin duk duniya. Shi yasa kaga a jahiliya hakan din ta fusatar da wani Kirista mai suna Abrahata, ya je gina wata ɗirkekiyar coci a ƙasar Yaman, a Sana'a. Sai ya kira dukkan Larabawa cewa su rabu da Ka'aba su taho, shi ma a zo a rinƙa yin hajji a wurin shi. Sai Larabawa suka ƙi, sai ya fusata. Ana cikin haka kuma sai aka samu wani baƙauyen Balarabe mutumin Makka, da ya je ya ga an yi gini an yi kama da na Ka'aba, sai je kashi a tsakiyarta, sai ya ɗibi kashin duk sai ya shashafa a bangon. Dama yaya? Shine sai to ya ce sai ya rugurguza Ka'aba ɗin. Wannan shine abin da ya faru, jama'a. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙari ku san waɗannan abubuwan. Ku yi ƙoƙari ku gane daraja da ƙima da Allah Maɗaukakin sarki wa Makka. To sai ku yi tunani, me yasa yau a duk duniya 'yan Shi'a ba su da garin da suke suka irin Makka? Me yasa a duk duniya 'yan Shi'a ba su da waɗanda suke suka a yau sai waɗanda suke mulkin Makka? Me yasa? Ba ka ganin wannan munafunci ne a cikin addinin Musulunci, da sunan addinin Musulunci, amma wuri mafi daraja shine suke suka? Sannan kuma kai baka mamaki? Za mu zo mu wata magana da muka yi a wurin tafsiri akan cewa kasantuwar Makka ita ce tsakiyar duniya, kenan ya lazimta ta koma ita ce kan GMT. Za mu zo da wannan, za a rufe wannan karatun na yau insha Allah ta'ala. To amma me yasa a daidai wannan lokaci 'yan Shi'a sun yarda da wannan haƙiƙar, amma sai suka ce amma su ba za su yi saitin agogonsu daidai da na Makka ba, sai suka ce da na Baitul Maqdis za su yi? Me yasa? Me yasa suke kin Makka? Me yasa suke kin shugabannin Makka? Me suka yi musu? Yau shekara 20 da wani abu suka buga, wai wallahi Fahad ne da cross. An sa wai Fahad ya sa cross. Za ku yi wasa da hankalin mutane? Kowa ma yanzu sai a iya sa mishi cross a hoto. Menene, kwamfuta ce kawai ɗauka ba a rataya mai, shikenan sai a printing, shikenan. Kai baka isa ka gane. Shekara nawa yau? Fiye da shekaru 30. Wani irin sharri ne ba su yi wa Idi Amin ba, lokacin technology ma bai kai haka ba. A sa Idi Amin gashi yana cin naman mutane, a ce wallahi Idi Aminu ne. To ba za ku yi tunani ba? Lokacin da za ka ji cewa me yasa kafirai suka ƙi jinin wani, to daidai lokacin sai ka fara tunanin su waye a cikin musulmi kuma suka ƙi jinin shi. Su ne munafukai. Ya za a ce kafirai na faɗa da wani kuma musulmi ma sun zo suna faɗa da shi? To waɗanne irin musulmi ne su? Su bayyana kansu a musulunci. Don a kan me ake faɗa da Idi Amin? Akan musulunci ne. Akan musulunci ne. Je ka ga yadda aka yi musulunci yanzu a ƙasar Uganda da babu Idi Amin ɗin. Saboda haka ku rinka tsaya kuna lura da abubuwan nan. Makka Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ta, ko kana ƙi ko kana so. Kullum idan 'yan Shi'a suka tafi aikin hajji da wurin umara, yanzu idan akwai wani wanda ya tafi umara, don Allah ka buga mishi waya an jima daidai ƙarfe 4:30 nan, shine 6:30 na magariba. Ana kiran sallah a Ka'aba, jama'a sai ga sun miƙe su suna nafila. Su ba za su sha ruwa ba. Saboda me? An addinantar da su cewa duk abin da musulmi suke to su kuma su saba wa abu. Saboda haka ana kiran sallah a Ka'aba sai ga su kowa ya miƙe, ya aske gemu da shad da zanzaro da baƙin wando, sannan ya fara sallah. Me yasa? Shi ba zai sha ruwa tare da waɗannan ba. Idan aka tafi Arafa, ba sa bin sallah Arafa.
Ba ruwansu da huɗuba Arafa, za su kafa tasu lasifikar, komai nasu ne daban. Sannan su ƙure lasifika su fuskanto musulmi da ita har a kai limamin Arafa ba a jin me yake cewa. Me yasa? Me yasa za su tafi Madina sai sun tada fitina? Me yasa ko ina aka je sai sun saba? A daidai lokacin da za ga wasu musulmi suna shirya za a tafi aikin hajji, a daidai lokacin za ka je ka same su kuma kowanne a ƙofar gidansu suna ta shan taba a cikin Makka. Wai dai su duk yadda za su yi dai su saba waɗannan musulmi. To haka ku duba a wannan ƙasar, an zo an saka musu wannan mummunan addinin a rai. Duk abin da musulmi suke a kai, su kuma suna nan on the contrary, suna nan akasin haka. Wannan shine munafunci jama'a, ya zama kai gaba ɗaya ba za ka so ka tafi tare da musulmi ba, ko a wani hali so kake kai naka ya zama daban. Me yasa? To jama'a, gaskiya saboda Allah, baka da wani dalili da zaka ƙi Makka, don Allah ya ɗaukaka ta. Ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ayoyi ne bayyanannu a cikin garin, kuma wanda duk ya shiga wannan gari to ya shiga cikin aminci da lumana. At-tasi'a, fa'ida ta tara, fi tahwil al-qibla ila Makka ta'kidun li wasatiyyati hadhihi al-buq'a. Dangane da sauya alƙibla ko juya alƙibla zuwa ainihin Makka, to wannan yana tabbatar da cewa wannan ƙasa a tsakiyar duniya take. Shine ta'kidun li wasatiyyati hadhihi al-buq'a, tabbatarwa ce ga cewa wannan ƙasa ta Makka a tsakiya take geographically, a ƙididdiga ta lissafin zamantakewar garuruka a duniya, to Makka a tsakiya take. وقد أشرت في سبب اختيار هذه الجزيرة. Malam ya ce a can baya a shimfiɗar littafin nan na yi nuni dangane da sababin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan tsibiri na yankin Larabawa a matsayin wurin da ya zama litakuna muntalaqan lirrisalatil khatima, don ya zama nan ne masaukin manzanci na ƙarshe. Ila anna hadhihi aljazira wasatul alam. Abin da ne ishara shine na ce wannan tsibiri na Larabawa to shine tsakiyar duniya. Wa qad qala Allah jalla sha'nuhu, Allah wanda al'amarin shi ya ɗaukaku ya ce litunzira ummal qura, an saukar maka da Alqur'ani ne don kai wa'azi ga ummal qura, uwar alƙaryu, the mother of the cities, uwar duk wani birni, duk wani wuri da za a ce birni ne ya kai ya komo, to Makka ita ce ummuhu. Litunzira ummal qura wa man hawlaha, kai gargaɗi, kai wa'azi ga waɗanda suke kewaye da ita uwar alƙaryu. Don haka dukkanmu da ke yammacin Afirka da waɗanda suke ainihin ƙasashen Philippines da ko'ina da American da Ingila ɗin, duka ana gefe ne. Amma sai Turawa suka wawantar da mutane kamar yadda za ka zo ka ji, kuma mutane kawai sai suka bi a haka. An fahimta jama'a? Don haka wannan aya ita kanta ishara ce ga haka. Malam ya ce wa hadha al-ikhtiyar, wannan zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki yayi, ya'ani an takuna Makka hiya muntalaqu tahdidil jihad. Allah na nufin ita Makka ta zama ita ce cibiyar ƙididdiga dangane da dukkanin jihohi da ke ɓangarorin duniya, wato daga nan za a fara lissafi, ma'ana kamar lissafi na compass, daga tsakiya ake farawa, a ce digiri kaza. To Makka ta kasance a tsakiya, don haka abin da wannan yake nufi kenan duk wani ɓangare na duniya daga nan za a ɗauki lissafi. Walakinnana, sai dai kuma mu musulmi, walil asaf, abin takaici, taba'anal musta'amirina, sai muka koma muna bin turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka da ake kira wai colonial masters, sai aka koma su ake bi. Wa talaqqaina mustalahatihim, Sannan duk wani definition nasu sai muka ɗauka, duk wani ainihin terminology nasu sai aka ɗauka, duk wasu ƙa'idoji da suka sa kawai shikenan sai aka ɗauka. Misali, mu nan sun ce yammacin Afirka ne. To in sun ce mana yammacin Afirka lokacin da suka shigo, shin ya tabbata wai mu a yamma ɗin muke? Sun ce Libya kudancin Afirka ce, Tunisia kudancin Afirka ce, sun ce Misra kudancin Afirka ce, shin ya tabbata haka? Sun ce ainihin Tanzania gabashin Afirka ce, shin ya tabbata hakan? Kawai dai an koya maka shikenan, kuma kun ɗauka, shikenan. Baka da bambanci da ɗan primary 1. Ɗan primary 1 shine muƙallidi, duk abin da aka faɗa min shikenan. To yanzu kun yi karatu, kun yi diploma, kun yi masters, kun yi degree, kun zama professors, kun zama kaza, kun iya research da kanku. Har yanzu za ku ci gaba da karɓan abubuwan da suka faɗi ko za ku tashi ku yi bincike? Wa sallamna lahum, abin takaici sai muka sallama musu. Walau fakkarna qalilan, malam ya ce da mun dan yi tunani dan kaɗan, la adrakna al ma'ani al haqiqa, da mun gano ma'anoni na gaskiya, li kathirin min hadhihi al mustalahat, ga da yawa daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da suka ɗora mutane a kai, wa annaha lartibata laha bi waqtina, bi waqi'ina, da sai mu ce waɗannan irin abubuwan ba su da alaƙa da yadda haƙiƙanin al'amarinmu muke. Misali, yanzu ita Saudi Arabia da sauran ƙasashen Laraba, me suke ce musu? Asharqul Awsat, Middle East. Why Middle East? It's wrong. Ba daidai ba ne Middle East. Ba ka zo ka ji malam zai confronting wannan magana, ba daidai ba ne Middle East. Don me za a ce Middle East? Saboda sun fara lissafi ne daga kan ƙasashen su, amma ba daga ne kamata a fara lissafi ba, balle a gane nan ne middle kaza, nan ne kaza, nan ne kaza, nan ne kaza. Malam yake cewa wala bi tarihina. Sa'annan kuma da mun tsaya mun yi tunani dan kaɗan, da sai mu gane waɗannan irin abubuwan da suka ɗora mu akai ba su da wata alaƙa da tarihinmu. Ma'ana, muna da manya-manyan masana waɗanda sun yi rubuce-rubuce game da geography shekaru ɗaruruka waɗanda suka gabata, tun kafin Bature kan shi ya waye. Menene malaman nan na Musulunci suka kasabtawa, suka tsara duniya? Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata mu tsaya mu duba. Malam ya ce fa masalan yaquluna ash-sharqul adna. Misali, suna cewa ainihin ash-sharqul adna, gabas ta kusa, wa sharqul aqsa, gabas mafi nisa, wa sharqul awsat, gabas ta tsakiya. Wa zalika, abin da ya faru ko dalilin da yasa suke haka, annal musta'mar al-urubbi, turawan mulkin mallaka, i'tabara nafsahu fi markaz al-arab, sai suka ɗauki kansu su ne tsakiyar duniya. Kun ji inda kuskuren ya fara, sai suka ɗauki kansu su ne markazul arab, the center of the globe. That was how the mistake come over, da suka ɗauki kansu su ne tsakiya. Fa'atlaqa hadha at-tawzi'a بالنسبة li mawqi'ihi, don haka sai suka rinka itlaki, suka rinka faɗin irin wannan karkasuwa, su ce daga inda suke to wuri kaza shine gabas da ke kusa, gabas ta tsakiya, gabas mafi nisa, li mawqi'ihi. Kawai sun ɗauki kansu ne, don haka daga nan ne suka kasabta. Ko kun fahimta, jama'a? Wajaraina ala zalika, mu kuma kawai sai muka gudanu akan haka. Wajarainahu ala zalika, mu kuma sai muka gudanar da abin mu ma akan haka. Sun ce mana mu sharqul awsat ne, mun ce sharqul awsat ne mu, kawai mu ma sai muka bi su akan haka. Wa nasina annana hahuna, annana huna nahnu alwasat, sai muka manta cewa mu ne a tsakiya, wal markaz, kuma mu ne cibiyar duniya. Wa anna hadhihi alwasatiyya almakamiyya yanbaghi an takuna li bilad almuslimin, kuma wannan kasantuwar tsakiyar duniya to ta kamata ne ya zama ƙasashen nan na musulmi su ne tsakiyar duniya. Wa an yantaliqa tahdidul jihati minha, don haka daga nan ne lissafin ɓangarorin duniya zai fara. Wa anna hadha huwa al-ma'ruf fi waqti quwwati al-ummati al-islamiyya, wannan shine abin da aka sani a lokacin da al'ummar musulunci suke da ƙarfi, wa izzatiha, da kuma lokacin da ainihin musulmi suke da izza. Amma al'an, amma a yanzu, wa qad ghalaba 'ala al-ummati al-islamiyya, Yayin da ainihin waɗannan Turawa suka yi galaba, suka yi rinjaye akan al'ummar musulmi, fa asbaha laysa li buq'atiha illa an yuqala anha ash-sharq al-awsat. Sai ya zama kawai ƙasashen musulmi ba su da wani tasiri, ba su da wani kataɓus, sai dai a ce musu Gabas ta Tsakiya kawai. In ka ce Gabas ta Tsakiya, daga ina ka fara lissafi muka zama gabas? Sai su ce daga ƙasashen. Sai a ce yaya aka yi kuka ɗauki wannan lissafin? Geographically is wrong, ya kamata lissafin ya fara daga tsakiya ne. Su kansu sun yarda da wannan theory, daga tsakiya ake fara lissafi. To amma me yasa suka fara lissafin daga kan ƙasashensu? Saboda kawai suna ganin cewa ai wata daraja ce a diplomasiyance, a siyasance za ta samu ƙasashen musulmi a ce daga kansu ake farawa. Da haka yanzu in ka koma ka ga zanen GMT, sai ka ga cewa ba akan ƙasashen musulmi yake ba, an ɗauke su a map an jefa su can gaba. Shine sai a ce to wannan ƙasa ita ce Gabas ta Tsakiya, wannan ita ce gabas ta kaza, wannan ita ce gabas ta kaza. Daga ina? Daga ƙasashensu. An fahimta jama'a? Shi yasa ran nan na tsaya na kawo muku wannan tarihi. Lokacin da aka nemo manyan masanansu suka yadda da wannan haƙiƙar jama'a, ya zama ba za su iya musunta ba. Don yanzu ana rayuwa ne in the most digital age. Yanzu a ɗakinka da kwamfutarka da 'yan na'urori sai ka iya aunawa gaba ɗaya. Yanzu sai zaren ya zo ya nuna maka ina ne tsakiyar duniya. Yanzu ba sai wani ya zano maka drawing daga Ingila ba, ya mai da kai ɗan primary 3. A zana maka kawai a ce maka shikenan, this is Middle East, ka ce yawa, Middle East teacher. A ɗakinka yanzu da kwamfutar ka yanzu za ka iya haɗa da na'urori, shikenan sai ta nuna maka ina ne. An gane? Ga Google ne yanzu, kowa zai iya loda shi akan kwamfutar shi. Ka je cikin minti 5 a koya maka ya ake reading ɗin shi, ya ake, shikenan sai nuna maka ina ne tsakiyar duniya, sai ga ya keta ƙasar Makka. Idan ka sake zooming Makka ka ce kuma ya nuna maka ina ne tsakiya, sai ga ya nuna maka daidai inda ɗakin ne yake, sai ga ya raba maka shi biyu. Su suka yi wannan program ɗin na wannan kwamfutar da ake lodawa, su suka gane haka. Aka je aka ɗauko su daga London, waɗanda su ne waɗanda asali iyayensu da kakanninsu injiniyoyin da suka ƙera agogon da ake kira agogon GMT na London ɗin. Aka je aka ɗibo su, su suka zo suka ƙera Sa'atu Makka, ƙaton agogo ne. To amma da aka ce musu to kowa ya sa sunan shi ya sa hannu don su samu daraja, su suka yi wannan agogon, sai suka ce a'a. Saboda suna ganin suka yi haka kuma shikenan sun yi contradicting kansu, amma dai kwangilar da aikin sun yi, amma maganar su yadda cewa su sa hannunsu ba za su sa ba. Saboda me? Saboda kin da suke wa musulmi. Me yasa ku musulmi ba za ku je ku wannan karatun ba? Gobe ku zo ku yi ku sa hannunku. Idan dai har sun samu ƙarfi ne ta hanyar ilimi, ƙarfin ilimi shi ke samar da ƙarfin masana'antu, shi ke samar da ƙarfi na ƙere-ƙere. Me yasa ba za ku yi ba ku? Jama'a, kun fahimci wannan? Saboda haka idan har kun fahimci waɗannan abubuwan da kyau, yaran nan duk ku fitar da su, kai su wurin matan nan da Allah. An fahimta jama'a? Idan har kun fahimci waɗannan abubuwan, za su iya muku hassada akan waɗannan abubuwan. Me yasa ku musulmi ba za ku je ku karanta wannan ba? ‘Ya'yan musulmi ne za a zo a kawo su makarantar nan, za su zo za su yi entrance exams. Sai yaro sai ya ce gaskiya shi ba zai science ba, kuma sai baban shi ya ce to shikenan, tunda ba za ka yi science ba. Me yasa ba zai science ba? An ce min science da wuya. Shikenan, eh, shi kuma so yake samu mai sauƙi. Shikenan, makiyanku za su je su yi science. Ma ga yadda za ku ci gaba idan ba za ku yi science ba. Ma ga yadda za ku ci gaba. Ma ga lokacin da kuka buɗe asibitoci, su wane ne za su zo su zama ku likitoci? Ma ga lokaci kaza, ma ga lokaci kaza, ma ga lokaci kaza. A shikenan, yaro ya ce ba zai iya science ba, shikenan. Ko sati 2 ba a yi wannan, an zo da yara daga Abuja, sun zo za su yi exams. A to su sun ga an sa science academy, science ake a nan, eh. A to su gaskiya ba za su iya science ba. To shikenan, ba za su iya science ba, shikenan a haƙura. Mu ce fine. Amma kai a matsayinka na uba, menene matsayinka? Ba za su iya science ba, yara ne ƙanana, ba za a ɗora su akan abin da ya dace ba. Duka yaranka shikenan art za su yi saboda shi za su iya.
So ku tsaya ku yi wa kanku tunani. Wannan loudspeaker da kake ji yanzu ba 'yan art ne suka yi ta ba, scientists ne suka yi ta. Wannan kamera haka, wannan DVD haka, wannan microphone haka. Na ba ma suka kai art, amma abin da muke cewa za a ce kowa art zai yi. Don me? Science ya fi sauƙi because it deals with formulas. Whatever deals with formula is as easy as ka ci tuwo. Duk abin da yake dealing da formula ya fi sauƙi. Kai ka fi son kai ta hadda, kai ta riƙe bundle, a ce maka kai ɗan boko ne, kai ka ga tarin littattafai. Za ka zo exam ba haka za gansu kullum a galabaice. Eh, haka zo exams sai su ga mun taru muna hira. Ba kwa karatun jaraba? Sai mu ce ai karatu kan ya riga an yi tuni, ana yi maka lecture kana fahimta, ka gama fahimta, shikenan, me za ka yi? Wai yanzu wallahi addu'a ce muke da ita mai ƙarfi muke lokacin. Zan ce, look, you are deceiving yourselves. Ina fata an gane. Saboda haka sai an yi science za a gane waɗannan abubuwan. Don haka ni na fi ƙarfafa yanzu musulmi su tursasa 'ya'yansu su je su karanta science, a tursasa su je su karanta. Saboda yanzu ba inda za mu buɗe asibiti mu iya dogaro da kanmu, ba inda musulmi za su kafa wani telecommunication company su iya dogaro da kansu. To ku kenan kullum sirrorinku a abin nan. Ka je ka kewa duk inda za ga wani laboratory, wurin gwajin jini, wurin gwajin kaza, wurin gwajin kaza. Matar liman za ta je, matar sarki za ta je, matar wane za ta je, shikenan. Dole ne ya daga cikin ta, ya shafa nan, ya goga nan, ya danna nan, ya latsa nan, ya yi kana, shikenan. Sai ya kullum shikenan larura ne. Kun samu rubabbun malamai su ne muku fatawa. To larura dai, a larura to tabihul mahzurati. Ka ji mugu. Kai ba za ka ce larura ce 'ya'yan musulmi su je dole su yi science ba? Don haka ku tursasa wa 'ya'yanku su je su yi science. In ya ce ba zai iya ba, a zaunar da shi da manyan masana su ja hankalin shi. Sa'an nan kuma wani abu da yake cutar mu a arewacin ƙasar nan, samahan Allah, shi ne ba mu da waɗanda za su tara yaranmu suna faɗakar da su, suna yunƙurar da su, suna ƙarfafa gwiwarsu. Saboda haka in ka tashi cike fom ma, kai tun daga makaranta ma baka san wace ma zaka cike ya kamata ba. Shikenan. Course wanne kai kamata ka cike baka sani ba. Kamata yayi a zo a samo manyan masana, a shiga cikin Jami'ar Ahmadu Bello, a shiga FC, a shiga Polytechnic, a zo a tara 'ya'yan musulmi. Yanzu da Ramadan suna zaune gida, sai a ce shikenan, rana kaza da rana kaza za a kira professor wane, doctor wane zai zo, za a yi career choosing. Ba haka ake yi ba? Menene menene, su malaman makaranta sun san irin waɗannan abubuwan. A taru, kai mai kake so ka zama? Wannan zai ce a shi yana so ya zama custom ne. Aha, aha, mun gane. A wannan yana so ya zama soja ne. Aha, duk mun gane me kake nufi. A cikin ku ba wanda yake so ya zama engineer? Eh. Cikin ku ba wanda yake so ya zama pharmacist? Eh. Ba wanda yake so ya zama medical laboratory scientist? Eh. Me yasa? Ya ce kai, science da wuya. Aha, amma custom ba wuya, immigration ba wuya, soja ba wuya. To in ka ce to wa yake so ya zama police, sai ce a ba za su zama ba. Sai to daga nan ba gane ashe uniform din ma akwai wani mai romo ne. Ina son ku fahimci wannan da kyau, jama'a. Akwai yaro tare muka girma da uban shi, jama'a. Kullum takaicin da yake shi ya taso a ƙauye ne, ya zo yana son yin karatu, babu basic da zai iya yin karatun boko, balle ma ya karatun science. Sai koma yana karatun addini har Allah ya ɗauki ran shi kusan shekara 20 da suka gabata. Sai muka ɗauko shi muka saka shi makarantar nan. Kawai ran nan sai ya zo, kai, shi wallahi ba zai iya science ba, shi wallahi ba zai iya ba. Na ce ba za ka iya science ba? Ya ce. Na ce to ba yadda kuma za ka yi, yanzu dai science ya zama ko yi ko mutuwa ne, dole ka yi, tun da kan gidanku ne. Me science? Ilimi. To ubanka ya mutu a cikin ilimi, ka ce ba za ka yi ilimi ba, dole ka yi. Yana na yanzu an yi computer result, ya zama cikin the best students. Ashe mun tursasa su za su yi, amma mun bar su fa shikenan. Saboda haka waɗannan abubuwan, jama'a, za mu iya risko abubuwa na darajojinmu ne. Sannan Ƙur'ani yana cike da waɗannan abubuwan. Lokacin da zai zama za a tursasa yaran nan su yi karatun science, a zo a fahimtar da su Alƙur'ani, a zo a fahimtar da su sunna, za su samu ilmomi waɗanda yake da yawa waɗancan ba su da shi, saboda waɗancan ba su da Ƙur'ani, waɗancan ba su da hadisi.
Professor Maurice Bucaille ya yi proving ɗin littattafansu akan cewa littattafai ne ba na Allah ba. Ya ce saboda duk lokacin da ya bincike sai ga cewa Alƙur'ani abin da yake zuwa da shi baya conflicting abubuwan shi na science. Amma duk lokacin da ya bincika, ya bincika, ya ga babu ne, ce sai ya fara shakka. Shi yasa kullum sai mu ce ka je ka karanta littafin Ahmad Deedat, Is the Bible God's Word? Hal al-Kitab al-Muqaddas Kalam Allah? Anya, ya ce littafi mai tsarki ko magana Allah ne? To, duk waɗannan abubuwan ku fahimta jama'a. Haka 'ya'yan musulmi, ku daure ku ƙwato wa musulmi wannan izza wadda take tasu ce. An fahimta? Duk wani abu da wani zai gaya maka, don muna da ruɓaɓɓun malamai suna nan a gefe, su ne suke kawo a wani gaji kana karatun science za a ce maka ruwan sama ba daga ruwa ba daga sama ba ne. To kaga mu kuma Qur'ani ya ce mana ruwa daga sama ne. Ka ji rubabbe. Qur'ani kanshi ya kasafta ruwa nau'i biyu ne. Daga sama da ya ce daga sama, me yake nufi daga sama? Sama da mu ne kawai. Amma kana jin ruwa daga can saman bakwai yake tahowa? Ba daga saman bakwai ruwa yake tahowa ba. Shi kanshi Qur'ani bai faɗi haka ba. Shi kanshi Qur'ani ya faɗi yadda ruwan sama yake faruwa, da tiririn da suka faɗi, da haɗuwa da tekun, da guguwar, da menene, haka Qur'ani ya faɗi. Abin da suka gano a science ɗin shine Qur'ani ya faɗi. Sama kuma da aka ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ba sama sama inda mala'ika Jibril ya sauko da Qur'ani ba, sama da mu ake. Hau jirgin sama ka gani in baka haye ruwan sama ban ane a garin ku. Wana ruwan sama kuna tafiya a jirgin sama, ƙasa ne ruwan, ya zama ruwan ƙasa kenan. Ko kun haye ruwan. Amma sai ka je ka samu wani da gida ya tara yara ya ce to ai karatun boko ne an ce ma ruwan sama don haka ba ya saba ma Alƙur'ani. In ka tambaye shi, kai kayi boko ne? A'a. Kayi science din? A'a. To ya kai ka gane ma me aka faɗi a bokon tukuna? Me wani ne da ya faɗi wa ya zo ba shi labari. So duk wannan abin da ya ruɗa muke nan arewa. Saboda haka dole ne mu tara 'ya'yanmu mu nuna musu a musulunci wannan karatun karatun musulunci ne, domin daga Ƙur'ani ne manyan masananmu suka gabato, su Ibn Sina, su Farabi, waɗannan dukkansu manyan masana ne, su Ghazali, dukkansu waɗannan they were Islamic scientists, malamai ne masana Ƙur'ani, kuma suka je su suka gano waɗannan. Me yasa yanzu za a ce mu ne a sahun baya? Me yasa sai a wajen sace-sace ne za a samu 'ya'yanmu a gaba? Me yasa 'ya'yanmu za a ce sai lokacin siyasa ya zo za a ɗibe su a yi ta'addanci da su? Me yasa an zo speech and prize giving day, menene menene, ba za a zama 'ya'yanmu su ne suke cin na ɗaya, su ne suke cin na biyu ba? Me yasa an zo convocation ba sunayen 'ya'yanmu ne ake kira su zo su karɓi kyaututtuka ba, kamfanoni da masana'antu su yi wa wasan ɗaukan su aiki? Me yasa? To mu tursasa wa 'ya'yan nan jama'a, lallai ne su yi waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Da haka jama'a kun ji, wannan ita ce shari'a ta biyu lokacin da aka iso Madina, ita ce sauya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ainihin Ka'aba bayan watanni 16 ko 17. Salisan, shari'a ta uku wadda aka shar'anta zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Madina, tashri'u siyam, shar'anta azumi. Kana siyamu mafruḍan ala al-umam as-sabiqa, wal maqsud bi hadhihi al-umam umam at-tauhid. Shi dai azumi dama an farlanta shi ga al'ummomin da suka gabata. Abin da muke nufi da al'ummomin da suka gabata su ne al'ummomi musulmi waɗanda suke da tauhidi, ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuh, an farlanta musu azumi, wa Ibrahim, da mabiyan Annabi Ibrahim, wa Musa, da mutanen Annabi Musa, wa Isa, da mutanen Annabi Isa alaihimus salam, Allah ya kare su da aminci. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku mu'minai, an farlanta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka farlanta azumi ga waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, an farlanta muku azumin ne don ku zama masu tsoron Allah. Na daga cikin as-samaratu tayyiba, kyawawan sakamako da ke samuwa ga mai azumi shine tsoron Allah.
Da natsuwa da ainihin gano cewa yanzu yana cikin, yana kuma cuɗanye da ibadar Allah ne. Wa mimma huwa maqtu'un bihi, malam ya ce na daga cikin abubuwan da yake yanke an san su, anna siyama man qablina laysa mumathilan li siyamina. Azumin mutanen da suka gabace mu ba ainihin iri ɗaya yake da azumin mu ba. Wa in kana al-jami'u yashtarikuna fi hadhihi al-ibada, ko da yake dukkan su suna da tarayya a cikin wannan ibada al'azima, wato da azumin mu da azumin mutanen da ba iri ɗaya ba ne, amma dai akwai inda suke da alaƙa, kasantuwar cewa ibada ce kuma riƙe baki ne daga ci da sha da jima'i. To amma yaya ike? To ya sha bamban. Yaqulu al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, babban limami al-imam Ibn Kathir ya ce, an Mu'adh bin Jabal qala, Mu'adh dan Jabal ya ce, uhilat as-salatu thalathata ahwal, sallah an sauya ta har ainihin hali uku, daga nan ayi nan, daga nan ayi nan, daga nan ayi nan, hali uku sallah ta samu kanta. Fa zakara ahwal as-salah, sai ya ambaci, fa zakara ahwal as-salah, sai ya ambaci ainihin halayen da sallah ta samu kanta. Da farko ga yadda ake yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah da safe, yana yi da la'asar. Daga baya aka koma aka je da shi wurin Isra'i da Miraji, aka karɓo salloli guda 50. Ya taho, Annabi Musa ya sake koma da shi. Ƙarshe har sallah ta zama guda biyar. Aka zo aka ce to shikenan, an tabbatar da ita. A'a, sallah gaba ɗayanta da ta zo kuma da farko sai aka fara yin ta a matsayin raka'a biyu biyu ake yin ta. Daga baya sai aka dawo sallar magariba aka mai da ita uku, sallar asuba aka batta a biyunta, la'asar da magari da isha da azhar sai suka zama huɗu. To duk da ya ambaci waɗannan, waƙala, sai ya ce wa amma ahwalu siyam, dangane da halayen azumi, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qadima al-Madina, manzon Allah ya iso Madina, fa ja'ala yasumu min kulli shahrin thalathata ayyamin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kowane wata sai ya rinka yin azumi guda uku, wa sama Ashura, kuma ya azumta Ashura. Kun ji matakin farko da Annabi ya samu kanshi a halin azumi. A kowane wata sai azumi na kwanaki 3. Azumin kwanaki 3 ɗin nan, ko dai kowace 10 ya azumi ɗaya, ko kuma kowace 13 da 14 da 15 ga wata ya rinka yin ainihin azumi, sannan kuma sai ya haɗa da azumin Ashura. Thumma inna Allaha farada alaihi siyama, to sa'an nan daga baya sai Allah ya farlanta mishi azumi. Wa anzala, Allah ya saukar da ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku mu'mine, Allah ya farlanta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama yadda ya wajabta azumi akan waɗanda suka ainihin gabace ku, la'allakum tattaquna. Allah madaukakin sarki ya wajabta muku azumin ne don ku samu tsoron Allah. Ila qauli, har zuwa inda Allah yake cewa wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Amma waɗanda azumin yake ba su wahala, to shikenan an yafe musu azumin, sai su ba da abincin miskini ɗaya a matsayin fansa ko sadaka. Da haka aka fara. Lokacin da aka farlanta azumin, jama'a, an farlanta azumi akan kowa, amma sai zama kai saboda rago ne, yunwa tana galabaita ka. To sai Allah ya ce to waɗanda azumin ke ba su wahala za su iya amma za su galabaita, to an yafe musu azumin. Sai ce fa kana man sha'a sama wa man sha'a at'ama miskinan fa ajza'ahu zalik fa ajza'a zalika anhu. To shikenan a matakin farko sai ya zama wanda ya so ya azumi, wanda kuma ya so ya ciyar da miskini, kuma in yi hakan din ya isar mishi a madadin azumi. Thumma inna Allah anzala al-ayata al-ukhra, to ana nan kuma sai Allah ya saukar da wata ayar daban, ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Ma'anar saukar da Alqur'ani a nan, daga sama ta bakwai inda yake a Lauhul Mahfuz aka saukar da shi zuwa sama ta ɗaya, Baitul Izza, wanda daga nan ne aka ci gaba da gutsuro shi a ainihin cikin shekaru 23 ana kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Don haka wannan ayar tana magana saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadan, saukarwar da aka yi mishi a dunkule daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya. Kuma a cikin watan Ramadan din Allah ya saukar da shi ne a cikin daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. To waɗannan ainihin wato tattaruwa ayoyi sai suka fassara mana an saukar da Alqur'ani gaba ɗayan shi a daren Lailatul Qadri, Lailatul Qadri da ke cikin ainihin watan azumi. Ila qaulihi, Allah ya saukar da waɗannan jeren ayoyi har inda ya ce, faman shahida minkum ash-shahra, daga cikin ku duk wanda ya halarci wannan wata, falyasumhu, to ya azumce shi. Fa asbata siyamahu ala al-muqim as-sahih, sai ya tabbata azumin watan Ramadan duk wanda yake lafiyayye yana zaune a gida to dole ne ya azumce shi. Wa rakhasa fihi lil marid wal musafir, wanda yake kuma mara lafiya ne an yi mai sassauci, matafiyi an yi mai sassauci. Wa at'ama wa asbata al it'ama lil kabiri, sannan mutumin da ya tsufa ko tsohuwa wanda saboda tsufa ba zai iya yin azumin ba, allazi la yastati'u siyam, wanda ba zai iya yin azumi ba, fa hadhani hako haulani, haka ne ko? To waɗannan wasu halaye ne guda biyu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauke azumi ga masu su, shine matafiyi da kuma wanda yake mara lafiya. Su waɗannan su za su rama, amma wanda yake tsufa ne to shi wannan ainihin ya shiga wani hali wanda babu ramuwa, domin in ka ce mishi bayan sallah ya rama, to sai a ce me ya hana shi yin azumin a cikin Ramadan? Tsufa, saboda ya kai shekara 80. To yanzu in Ramadan ya fita ai ya zama shekara shi 80 kuma da wata ɗaya. Kaga shi yanzu ana ƙara gaba, matsalar tana ƙaruwa. Ko an fahimta jama'a? Don haka a irin wannan halin shi an sauke mishi azumi. Qala, sai Ibnu Kathir ya ce, wa kanu ya'kuluna wa yashrabuna wa ya'tuna an-nisaa ma lam yanamu. Don haka idan mutum ya zo zai ta cin abinci, yayi ta sha, yayi ta saduwa da matan shi, matuƙar ba bacci ne ya ɗauke su ba. Fa idza namu imtana'u, idan ko mutum ya bacci ya farka, to sai a ce an hana shi cin abinci ko da daddare ne. Ana gaya maka matakai, stages da azumi ya biyo kafin ya zama yadda yake yanzu. An fahimta? Idan aka sha ruwa to za ka yi ta cin abinci, za ka iya jima'i koyaushe, amma in kai bacci ka farka to shi kenan kuma. An fahimta? To me ya faru? Sai ce summa inna rajulan min al-ansar. To ana nan sai aka samu wani mutum cikin mutanen Madina, yuqalu lahu Sauma, ana ce mishi Sauma. Kana ya'malu sa'iman, yakan je ya aikin ƙarfi ga azumi a bakin shi, hatta amsa, har yamma ta yi. Faja'a ila ahlihi fa sallal isha, wata ran ya dawo gida ya sallar isha, summa nama, sai bacci ya ɗauke shi. Falam ya'kul, bai ci komai ba, walam yashrab, bai sha komai ba. Kun gane, bai sha ruwa ba, gashi ya wuni aiki. Hatta asbaha, har sai da gari ya waye, fa asbaha sa'iman, kuma ya waye gari cikin azumi, ba ne ba buɗe baki ba sahur. Idan ka sake kai bacci bayan shan ruwa, to in ka farka kuma babu, ba za ka ci abinci ba, ba wani abinci. Saboda haka ya je ya yi aiki ya dawo ya gaji, yana zuwa kuma sai bacci ya kwashe shi. Gari ya waye aka ce to ba dama kuma yayi sahur. Dan haka bai buɗe baki ba, bai kuma sahur ba. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qad jahida jahdan shadidan, sai manzo Allah ya gan shi ya galabaita ƙwarai da gaske. Faqala, sai ya ce, ma li araka qad jahidta jahdan shadida, ya akai na baka galabaita galabaita mai yawa? Asalin abin da ya faru, ya dawo gida bayan ya je ya wuni aiki, sai dawo matar ta ce to yau ba abin buɗe baki a gidan nan. Sai ta ce saurara, bari je gidan makwabta. Ta tafi ta shiga nan ta fita, ta shiga nan ta fita, sai bacci ya ɗauke shi. Ta dawo yadda ruwayar hadisin ta faɗi, ga abinci sai ta samu ya bacci, sai ta ce ka kaɗe a shiga uku yau, ya ji abinci. Saboda haka ya farka da daddare ba dama ya ci abinci, saboda haka dokar take a wannan lokacin, ba damar sahur. Sai ya ɗauki ɗore, kaga ba yi buɗe baki ba kuma jiya ya wani aiki, sannan nan kuma bai yi sahur ba. Gari ya waye ya sake tafiya wurin aikin ƙarfi, yana fara rana ta shi kenan sai faɗi sai ya suma.
To da aka kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya farfado, sai Annabi ya ce, ya aka yi na ga ka galabaita? Fa akhbarahu, sai bai wa Annabi labari. Qala, riwaya ya ce, wa kana Umar qad asaba min an-nisa'i ba'da ma nama. Shi kuma Umar ana haka sai zo da tashi matsala. Kun ga an hana in kai bacci ka tashi ko da da sauran dare ka ci abinci ko kai jima'i. To shi kuma Umar yanzu ya zo ne da cewa to shi kuma bayan ya tashi bacci ya sadu da matar shi. Fa zakara zalika lahu, sai ga wa Annabi sallallahu alaihi, fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa zakara zalika lahu, ya zo ga wa Annabi, fa anzala Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya: uhilla lakum laylata siyamir rafasu ila nisaikum. An halatta muku saduwa da matayenku da daddare a cikin darerakin azumi, wanda ba an haramta, to yanzu an halatta. Hunna libasun lakum, su matanku sutura ce gare ku. Ila qauli, har Allah ya kai inda ce thumma atimmu siyama ila al-layl. An gane? Sannan ku ci ku sha, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Da daddare yanzu ku ta ci ku ta sha har sai kun ga alfijiri. Idan kuka ga alfijiri, to shikenan sai ku tsaya, ku daina ci, ku daina sha, sai ku cika azumin ku ilal laili, har zuwa sanda dare zai yi, shine lokacin da rana za ta faɗi. To saukar wannan aya zuwa ƙarshen nan shine yanzu ya ɗage duk wannan matsala da Umar ya samu kanshi da matsalar da Sari ma ya samu kanshi. Saboda haka yanzu an sha ruwa, in ga dama za ka iya kwanciyar ka sai ƙarfe 10 na dare, sai ka tashi kuma sai ka ƙara cin abinci kuma ka yi jima'i, duka an halatta. Nan yanzu tarihi ne, domin ane maka tarihin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To tarihin Annabi ya shafi duk sai an tattaɓo waɗannan ibadoji, domin ɓangare ne na tarihin shi. An fahimta? To ba za a zo a ce maka azumi kawai ba, ana so a nuna maka stages ne da aka bi wajen shar'antawa. Na ga in malam ya gama wannan zai kawo bayanin zakka. Ita ma zakka waɗanne matakai aka bi aka shar'anta ta. Sannan sai kawo bayanin jihadi, shi ma jihadi wani matakai aka bi, don a nuna maka yadda ake tarbiyyar jama'a da yadda ake karantar da jama'a. Ana bi a hankali ne, ana bi sannu-sannu ne, ana bi matakaiya ne. An fahimta? Wannan shine abin da tsarin musulunci ya hukunta. Duk abin da za a fara, a faro shi sannu-sannu har a kai shi ya cika. Kar ya zama kawai ku ɗauko ƙarshen, kar ya zama kuma kawai ku makale a farkon. To a wannan yanayin ne dole kenan a tsaya a fahimci yaya musulunci yake. Ga waɗanda suka rinka zuwa karatuttukan Sahihu Muslim, wanda har zuwa inda muka tsaya a cikin Kitabul Iman, mun rinka mai da martani ga Khawarijawa da Murji'awa. Su Khawarijawa kullum a cikin zafi suke, su kuma Murji'awa kullum a cikin sanyi suke. To wannan ya saba wa musulunci. Musulunci akwai inda za a zafafa, musulunci akwai inda za a sanyaya. Haka ake yi, haka ake a ɗabi'a, haka ake a da'awa, haka ake a wa'azi, haka ake a karantarwa. Idan mutum ya zo yanzu ya ce ya musulunta, sai ya ce amma shi fa ba zai iya yin sallah ba, ba zai iya yin azumi ba, ba zai iya yin zakka ba, shi ba zai iya yin aikin hajji ba, shi dai ya faɗi la ilaha illallah. To a nan ba za mu iya halatta mishi musulunci a haka ba. Me yasa? Ya zo daidai lokacin da waɗannan shari'o'in sun riga sun gama kaiwa makura. Don haka dole in dai baka musulunta sai ka yi salloli biyar. In ka ce a kai guda biyu za ka rinka yi, to saboda wai a bi ka sannu sannu ba za a ce to shikenan ka rinka yi. A'a, kafin a baka musulunci sai an gaya maka akwai salloli biyar, akwai azumi da Ramadan, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ka kiyaye? Eh. Za ka iya? Eh. To sai a baka kalmar shahada. Don musuluncin yanzu ya riga ya nuna. An fahimta jama'a? To amma wajen karantar da shi musuluncin ba, to shine sai abin matakaiya wajen karantar da shi har zuwa ya kai ga fahimta. Saboda haka a irin wannan yanayin wasu za su iya hujja da cewa to ai dokokin musulunci sun riga sun tabbata, Na haka yanzu duk abin da za a yi kawai koyi ko bari. Na'am, duk dokar da ta riga ta tabbata koyi ko bari. Amma wajen tarbiyya fa, sai mu ga wanne uslubi, wanne salo Allah ya bi wajen ya kai sallah ga yadda take a yanzu. Daga 50 aka fara, aka zo aka tike a 5. To sai ake nuna maka, to kai ma wajen karantarwa, idan ka zo aji in ka biya wa yara ayoyi guda 10, sai ka ga ayoyin nan sun yi musu tsauri. Ƙarshe sai a tattauna guda biyu a nuna a kai, sai a tashi a haka. An fahimta? Yawwa, to haka kuma wajen da'awa, ka zo ka kawo mutane wani abu wanda yake wannan abun ya zan bako ne gare su, to sai ka bi abin matakaiya har zuwa lokacin da za a kai ga yadda kwakwalensu za su iya nuna a kai. Don haka shi musulunci jama'a, gaskiyar lamari ana samun masana ne da suka goge su sanar da shi, ba ana samun 'yan takife ba ne. Yau musulunci ya samu kanshi a maraici na ƙarancin ƙwararrun malamai. In ma ka je ka samu wani ɗan takife ya ɗauki zafi, ko kuma ka je ka samu wani wanda yake shi kuma bai san addinin ba, ya naɗa kanshi a matsayin malami. Don haka duk wani abu da ya zo zai yi fatawa ne daidai da yadda jama'a suke so. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wa kana tashri'u siyam bi hadhihi al-kayfiyya. To shar'anta azumi da irin wannan salon da muke yin azumi a yanzu jama'a ko ya kasance ne fi Sha'ban, a cikin watan Sha'ban, wata na 8 na musulunci, watan daga shi sai watan Ramadan, fi sanati thaniya min al-hijra, a shekara ta 2 bayan hijira. Kun ji tarihin wannan azumin da muke jama'a. A cikin watan Sha'ban a shekara ta 2 bayan hijira aka shar'anta shi. Kenan yau musulmi shekara su 1432 suna azumi. 1432 musulmi suna azumi. Wannan shine lissafi na gaskiya. Wa bihi istaqarra tashri'u siyam al-wajib. Da irin wannan salo da wannan mataki ne kafa shari'a ta azumi wanda yake wajibi ya tabbata ala hadha al-yasr, a bisa wannan ainihin sauƙi da wannan tsari, wa raf'il hajr, da kuma ɗauke ainihin duk wani kunci. Wa ta'akkada wujubuhu bis sunna al-qawliyya wal amaliyya. Sannan kuma sunna annabi wanda ya faɗi da baki da wanda ya aikata a aikace sai ta ƙara ƙarfafa wannan wajabci an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa daga manzon Allah ne. Wa ajma al-muslimuna ala hadha, kuma dukkan musulmi suka haɗu akan haka. Na haka fala yahillu lil muslim an yufarrita fi hadha al-asl, bai halatta ga musulmi yayi sakaci ko yayi wasa da wannan asali na addinin musulunci ba. Wa hadha ar-rukn al-azim, bai halatta musulmi yayi sakaci ko wasa da wannan rukuni mai girma min arkanul islam, daga cikin rukunan musulunci ba. Na daga cikin muhimmancin da kowane musulmi zai bayar shine tun daga 'ya'yanka a fara koya musu azumi, a fara sa shi yayi ɗaya, wata ran yayi biyu, wata shekarar yayi 10, a hankali a hankali a ci gaba tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Dan yau akwai yara sangwama sangwama saboda soyayya da iyaye suka nuna musu da shagwaba suna ƙanana, yau ya kai shekara 18 ko 19 baya iya yin azumi. In ya samu kanshi a cikin inda za a ce mishi azumi sai ta kuka, sai ce to ai su ba sa yi a gidansu. Ta ba ka yi, ce eh to ai shi maman shi ce kawai take yin azumi, baban shi ne yake yin azumi kawai, amma su yara ba sa yin azumi. Ce to ai yanzu ka kai kai, sai ce to ai shi ba zai iya ba, shi bai saba ba. Naka irin sai ga sun je sun samu wani gida na ubansu a bayan gari ko a GRA, an kai musu kaji da ainihin nama ana ta gasa musu suna ci, sun sa music suna ta rawa. Saboda mai su ba za su iya ba, ba a yi tarbiyyar su akan haka ba. To don haka wajibi ne musulmi su ba da muhimmanci game da wannan. Na daga cikin muhimmancin da musulmi za su bayar, koya wa 'ya'yan musulmi azumi tun daga azumomin nafila kamar azumin Litinin da Alhamis, kuma a rinka ƙarfafa su. Za ka yi azumi na ranar Litinin? Eh. Za ka yi azumin ranar Alhamis? Eh. To ga ₦50 ka je ka sai kaza, ga ₦100 ka je ka sai kaza na buɗe baki, sannan zan sa a shirya maka kayan buɗe baki a gida. A ƙarfafe shi. Ina son ku fahimci wannan irin ƙarfafa ta tarbiyya. Malamai suka ce ko da kai baka iya yi, ka ƙarfafe su, don kai kuskure ne mai yawa faru a rayuwarka, shine baka samu iyaye irin ka ba ne.
Don haka mistake ya faru a kanka. Don haka in mistake ya faru a kanka, ba za ka yi repeating akan 'ya'yanka ba. Ku kiyaye wannan. Eh, ba ka iya yin sallolin dare saboda ba a yi tarbiyyar ka ba. To amma sai ka daure, ƙarfe 3 na dare, eh, sai ka je ka tashi yaranka, ku tashi ku yi alwala, ku yi shafa'i da wutri. Imamu Ahmad ibn Hanbali, Allahu akbar, yana da wata uwa wadda ta iya tarbiyya. Ya ce yana ɗan ƙarami, dama dai mahaifin shi ya rasu, yana ɗan ƙarami, tsakar dare sai ta tashe shi. In ta tashe sai ta ce alwala. Idan ya alwala sai ta dafa kafaɗar shi ta baya, sai ta rinka tura shi, sai ta kai shi har masallaci da duhu. In ta kai shi ta jefa shi cikin masallaci, sai ta ce kar ka dawo sai sallah asuba, kai ta nafilfili kana karatun Alkur'ani. Sai ta jawo ƙofa, ita kuma sai ta koma ta kwanta. Da ya girma yake bawa ɗaliban shi labari, sai aka ce, "Allah gafarta malam, me yasa ba ta sa ka yi sallah ɗin a gida? Sannan me yasa ba za ta taho da fitila ba?" Sai ce tarbiyya ce. Ya ce tana so ne in saba zuwa masallaci da asuba, shi yasa sai ta saba min in tashi tun da daddare. Mutumin da ya saba ƙarfe 3 na dare ya keto anguwar sai je masallaci, me kake tunanin ƙarfe 5 ta yi? Ai gari ya waye kan shi a wurin shi, tun da ya saba zuwa ƙarfe 3. Me kake tunani ya saba tahowa da duhun ƙarfe 3, tana taso shi gaba ne haka tana tura shi. Me kake tunani idan asubahi ta gari ya fara haske? Don haka Imamu Ahmad ya zama dattijo yanzu, ya zama ɗan shekara 60, 70. Tsakar dare sai tashi, sai ya rufe gidan shi, sai ya zo masallaci, sai ta salloli, sai ta salloli, sai ta salloli. To sai abin ya fara damun ɗalibai mata, yaya ake aka makalla kan ya ce ya riga ya saba ne tun yana ƙarami. A lokacin ne sai ya faɗi wata shahararriyar magana, ya ce idan Allah ya nufe ka da alheri, sai ya baka uwa wadda za ta yi tarbiyyarka akan addini. Sannan kuma in ka kai shekara 17, sai Allah ya haɗa ka da ƙwararren malami. Ya ce shi kenan, Allah ya nufe ka da alheri. Yana isharar kanshi ne, uwar shi ga irin tarbiyyar da ta mai. Sannan yana kaiwa shekara 17 sai ya haɗu da manyan malamai, sai suka saka shi a cikin ilimi. Shi yasa shi kenan sai taso a cikin ilimi. Ina son ku ɗauki wannan magana ta Imamu Ahmad, kowa ya je tunani a kanta. Ka sani da cewa sallah wajiba ce kai ka yi, to wajiba ce kuma ka umarci iyalanka. Don haka wajibi biyu. Sai malamai suka ce Allah ya kyauta, in har kai ka lalace ba ka iya yin naka wajibin, to kar ka sake Allah ya kama ka da nasu wajibcin kuma. Da Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To in kuka duba da yawa a yanzu, zaka iya cewa galibin 'yan shekara 30, 40, 50, 60 sun samu wannan tasgaron a rayuwa, an samu wannan kuskuren a rayuwa. Wace hanya za a bi a gyara? Yanzu ba ka ganin mutanen da suka samu kansu yanzu sun shiga harkokin duniya, sun gane kuskuren da aka yi a kansu, ba su yi karatun boko ba, ba ka ganin yadda suke tsuma 'ya'yansu su yi karatun boko? Eh, haka wannan kuskuren ya faru akan da yawa daga cikin mutane. Sai ka duba yanzu, sai ka je ka zauna kana ta hira. Me yasa ba za ka buɗe Alkur'ani ka karanta ba? Wallahi ba a yi tarbiyyar ka ba ne kana ƙarami. Amma da an yi tarbiyyar ka kana ƙarami, za ka gane ka zauna kana ta karatun Qur'ani, ka rabu da masu hira, sai da yafi daɗi. Amma ba a yi tarbiyyar ka ba ne. Yanzu ya za ka yi ka saka 'ya'yanka a cikin wannan tarbiyyar? Matakin farko, idan za ka yi aure, kaka auri 'yar talla. Na fara gaya maka sirrin rayuwa ne. Matakin farko, in za ka yi aure, kar ka auri 'yar talla. Mataki na biyu, ka auri wadda take da tarbiyya ta addini da ta ɗabi'u da ta ilimi. Idan ka sake ka auri wadda tana da tarbiyya ne kaɗai ta karatu, babu tarbiyyar aiki da karatun, akwai matsala. Don haka wannan ƙalubalen iyaye sai su duba shi, malaman makaranta sai su duba. Kuna tarbiyyar 'ya'yan musulmi akan ilimi, akan son ilimi, akan ibada? Na'am, ko kai malamin boko ne, zaka iya zuwa kana karantar da yara mathematics, amma daga nan zaka iya sanya musu ruhin son addini. Domin zaka iya zuwa zaka yi musu algebra ko algorithm, zaka iya zuwa ka je ka ɗauko tarihin wane ne founding father Na wannan abun sai zama musulmi ne, malami ne, sai ka kawo musu tarihin shi, sai ka kwafe, sai ka ce kun ga ya haddace Qur'ani, ya iya hadisi, malamin fiqh ne, amma duk da haka kuma shine ya gano aljabra, al-imamu Muhammad Jabir ibn al-Hayyan al-Jabiri, daga nan aka samo aljabra. Sai su ce fantastic. Al-Khawarizmi, Al-Khawarizmi, daga nan aka samo algorithm. Kaga ashe through that mathematics as a subject kana tarbiyyar su ta addini, sannan kuma za ka iya saka musu shauƙin son karatu, wanda da yawanci lalaci shi yake damun matasanmu. Shi yasa kuka ji ɗazu na faɗi wannan. Babu wani abu karatun jarabawa a cikin academics, jama'a. Karatun jarabawa yaudarar kai ne. In lokacin jarabawa zo ka ce za ka yi karatu, ruɗewa za ka yi, da wanne za ka ji? Ranar da aka yi maka aji, aka ce an saka ka aji kaza, malami ya fitar muku da menene za a karanta, course outline. To in dai ka samu tarbiyya ta ilimi, sai ka je sai ka yi forming notes naka na kanka. Kowane course sai ka fitar mishi, ka je ka yi note. Saboda haka lokacin kana fama da matsalar registration, kana ta haɗa note, kana ta kaza. Don haka shikenan, malami ya zo ya yi lecture, sai dai ka ɗan ɗauki points ɗin kawai, shikenan. In ka koma gida ba za ka zubar da littafan ba, ba za ka kwanta bacci ba sai ka tabbata ka fahimci duk abin da aka koya muku. Sannan ka rubuta tambayoyi, ka zo ka samu malami ka mishi tambaya an zo aji, ka bi shi office, ka bi shi gida, shikenan ka fahimta. In aka zo jaraba, shikenan sai ka zauna kawai, sai a kawo maka a gashe, ka ci tsire kawai, ka sha Mirinda kawai, ka je ka rubuta jaraba, sai ka fito, shikenan kawai. Don an riga an gama karatu tun lokacin. Amma sai ga jarabawa ta zo, sai ga sun ruɗe, yana ta yawo nan da handout, nan da handout, ya rikice, ya sa jeans a juye. Me yasa? Wai karatun jarabawa yayi karatu. Ko suna kiran wani abu DDT ne ko menene? Eh, menene? TDB ne suke kiran shi ko? Duk yaudarar kai ne fa, duk yaudara ne ya samar muku da wannan terminologies din. Ku rinka yin karatu sanda aka karantar da ku, shikenan. Malami ne ya zo ya baka hadda ayoyi 30, kar ka kwana ran nan sai ka haddace su. Shikenan, kafin ranar hadda sai kai ta tilawa, sai kai ta bita su, shikenan. To amma a'a, ran Alhamis za a ba da hadda, ran Laraba sai ka rikice. Ba dole ka rikice ba, ayar akwai irinta a Bakara, akwai irinta kuma a Suratu Yasin. Da ka fara sai ka koma Yasin, duk ka barkace kenan. Allah malaukakin sarki ya taimaka. Dan haka jama'ar musulmi, kun ji wannan. To shine sai malam yake cewa wa baqiya tashri'u siyamin nawafil, sai ya rage saura shar'anta azumi na nafila, mislu siyami ayyamil bid, kama ainihin azumi na ranakun fararen ranaku ko fararen dare rake, misali 13, 14, 15 ga watan musulunci, wa yawmi Arafa, da azumin Arafa, wa ayyamul ithnain wal khamis, da kuma azumin ranar Litinin da ranar Alhamis, wa thalathati ayyamin min kulli shahrin, da kuma yin azumi uku a kowane wata, wa sittati ayyamin min Shawwal, min shahr Shawwal, da kuma azumta kwanaki 6 na watan karamar sallah, watan Shawwal, wal ashir min Muharram, da kuma ainihin azumin rana ta 10 na watan Al-Muharram, wato Ashura kenan, wa ghairiha, da dai waɗansu azumummuka. Kullu hadhihi siyamuha mustahabbun, duk waɗannan azumummukan an so ka yi. Yataqarrabu biha al-muslim ila rabbih, musulmi ya rinka neman kusanci zuwa ga ubangijin shi da wannan azumi, wa yatazawwad min ta'atihi, sannan ya rinka yin guziri zuwa ga ubangijin shi bisiyamiha, ta hanyar yin waɗannan azumumuka, kama shara'a zalika subhanahu shar'an ghayra wajib ala ibadihi, kamar yadda Allah ya shar'anta waɗannan azumumuka ne ga bayin shi ba a matsayin wajibi ba. To duk waɗannan azumumuka, jama'a, suna daga cikin abubuwan da in kana yin su, to idan Ramadan ya zo sai ka ga Ramadan ya zo maka da sauƙi, saboda ka samu tarbiyya. Sannan kuma sai ku rinka sa ƴaƴanku sai su rinka yin wannan. Ka samu ɗanka sai ka ce ɗauko ƙur'anin ka, eh, zauna nan ka karanta. Sai ce ai ba mu da makaranta gobe. Sai ka ce eh, zauna ka karanta. An ba da hutu, sai ka ce eh, ina littafin chemistry ɗinka? Eh, ɗauko, wani zai koya maka. Sai ce a ai wannan long vacation ne. Wato long vacation wai yana nufin za a zubar da littafan a manta karatun. Sai ka ce mishi a'a, ka zauna ya koya maka. Haka tarbiyya ce, kamar yadda na faɗi jama'a, wallahi alazim mu ba mu samu wannan tarbiyyar ba. Sannan tarbiyya game da yare, Mu tarbiyanci 'ya'yanmu, ka rinka wa ɗanka Larabci, ka rinka mishi Turanci. Tarbiyya ce duk mu ba mu samu ba. Don lokacin ka zo gidanku kai in kai Turanci, sai ka ga ana ce maka baƙin Bature ko kuma ɗan bokoko. Ka gani? Dole ne mu ƙarfafe su akan abubuwa jama'a, don yanayin ya canza jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, a nan ne za a saurara insha Allah ta'ala, sai dai akwai 'yan tambayoyi da mutane suka aiko da su. Wannan yana roƙon a sa shi cikin addu'a ne, zai fara kasuwanci, Allah ya albarkaci kasuwancin. Dan uwa, mu ne maka addu'a, Allah ya sa albarka a cikin wannan harkar kasuwanci da zaka fara. Amma muna fatan ka fara da istikhara, tana daga cikin tushen albarka. Istikhara ita ce kai sallar nafila raka'a biyu, ka karanta duk abin da ya sauƙaƙa gare ka a cikin wannan sallah na karatun Alƙur'ani raka'a biyu, ko da daddare ko da rana. Karatun ka yi a sirrance ko a bayyane, duk yadda kai raka'a biyu. In ka gama sai ka samu ainihin addu'a ta istikhara wadda za ka karanta. Idan baka haddace wannan addu'a ba, ka samu wani malami ka je koya maka. Daga safiya zuwa sallah azhar zaka iya, ko da buɗe littafin ne sai ka buɗe kana karanta insha Allah. Allahumma inni astakhiruka wa astaqdiruka, ka karanta ka faɗi buƙatarka har ka gama. Wannan ita ce istikhara. Ana son duk abin da zaka fara, admission zaka nema, zaka je ka sai gida ne, zaka koma wata anguwa ne, zaka tafi ka shiga wata harka ne, zaka buɗe account a wani banki ne, duk abin da zaka fara. Wani ne ya zo ya ce yana son yarka, a'a ke ce wani ya zo ya ce yana son ki, duk abin da zaka fara, ko tafiya ce, gari ya waye, ka san kana da zuwa Kaduna, to ka yi wa wannan tafiya istikhara tun jiya. An fahimta? Don kana neman albarka ne a wurin Allah. Amma tattare da haka insha Allah mu ne maka fatan alheri. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Wannan yana tambaya dangane da ingancin wani hadisi da aka ce khulufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Hadisi ne sahihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wannan yana magana dangane da maganganun da muka yi a ɗazu ne, mutum yana cikin ginin masallaci ko makaranta sai wani ya kawo mishi taimako, zai iya ansa, wannan babu laifi. Amma ka kallafa ranka ne aka hana ka. Kuma in za ka gina ɗin tun farko ka yi tunanin me kake da shi, bari ka yi da abin da kake da shi. So inkarin shi ne ba ka da ko kwabo, wai sai ka ce za ka gina masallaci na miliyan 50, wai kuma kana tunanin mutanen da za ka kira su ne za su taimaka maka. Amma kana da abin da za ka gina, sai wani ya kawo maka buhun siminti 5, wani ya ce ga ainihin abin nan bulo guda 100, sai ka ansa ka yi mishi addu'a, saboda masallaci ɗakin Allah ne. Amma abin da ake cewa kallafa ranka a wurin wane shine za a amfani a rusa ginin masallacin tun kafin ka gama gina shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan tambayar bata bayyana ba sosai don rubutun bai fito ba, insha Allah ta'ala mai wa sai mun dan yi nazarin ta zuwa gobe sai a shigar da ita. Jama'a mun yi muku fatan alheri, sai an jima wurin tafsiri insha Allah. Akwai karatun Bukhari da yau za a fara, amma ni na daga karatun sai zuwa gobe insha Allah, saboda muna da harkar ɗalibai a makarantar nan da yawa. Insha Allah gobe za a fara karatun Bukhari ƙarfe 9 na dare insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.